Inda aka san doka, a zo ana karya doka, ana doka ka natse. Wani barista ya zo wanda ba shi ba barista bane, bai da yanda yake hanyar litigation, ya zo yana faɗan bayani, yana ga mutanen gari. Ina kiran al'ummar Kano baki ɗaya, da mu da su da lawyers namu, they are playing games. That's the reality. In kana playing game, you don't tell the right thing for people to know exactly. Tanka Galadanci. Alhamdulillah, kamar da kowa ke faɗa, zaman kotu an zo an yi shi kuma mun ga abin da aka yi. Amma abin da ke bani tasgado da rashin jin daɗi shine mafi akasarin wanda suke zuwa kotu da waɗanda aka gabatar wanda su ba da shaidu ba su daidai da abin da muke ji a rediyo ba. Abin da ke akwai shine su masu dokar kotu ya kamata su riƙa ƙyale sale wanda suka san doka ta kotu su riƙa bayani, ba kowa ya zo ba ya riƙa faɗar abin da kotu ce. Wannan shine ake kira court contempt. Kuma abin da ke so na shine a maganar kotu da ba da witness shine a masu shari'a su ne kamar INEC, su ne custodian ɗin zaɓe, sannan kuma akwai party. Bangaren da aka ɗauka shine waɗannan witness da ake kawowa sun zo ne as a sacrifice, wanda suka ba da damar su suke ƙoƙari su zo su ba da shaida, amma wanda aka saka a portal na INEC ba su ba ne. Saboda kaza ga from PW1, PW2, PW3, na zo na samu up to 24, 25, 26, 27, up to 20, up to 30. Duk waɗannan shaidun ba su inganta ba. Amma sai kai mamaki, a Kano inda aka san doka, a zo ana karya doka, ana doka ka natse. Wani barista ya zo wanda ba shi ba barista bane, bai da yanda yake hanyar litigation, ya zo yana faɗan bayani, yana ga mutanen gari. Ina kiran al'ummar Kano baki ɗaya, da mu da su da lawyers namu, they are playing games. That's the reality. In kana playing game, you don't tell the right thing for people to know exactly this is what you are intending to do. If you are given services to offer, you better do the right thing. That's why you follow the path of the fortunate, so that we too will be fortunate. Kuma unfortunately, wanda duk suke APC suke zuwa nan ba turanci suke ji ba. Abin kaico, abin al'ajabi, wai aka ba wa mutum witness ya duba abin da yake a takarda tana hannunsa, wai faɗa haka sai za masa tafi. Sai na ga wannan wani irin jahilci ne. Ina kira ga al'ummar jihar Kano baki ɗaya su kula su gane cewa kada wani ya kawo musu rudu, kada wani ya ga musu cewa wai ko Gawuna is coming, ko ma waye is coming ko not coming. What we believe, abin da aka kawo kotu shi za ta aiki da shi. Kuma ina tabbatar da mutanen Kano gaba ɗaya, ko ka zo ko baka zo ba, abin da ke gaban kotu da shi za ta aiki, ba hiya sai ko a radio ko social media ba. Mu yan social media ne, amma ba mu faɗa ƙarya. Kuma duk inda zance ya fito ta bakina ya zama a haƙu, ya zama hadaya. Shine magana gaskiya.